Menene email address? A yau za mu yi magana ne akan email address. Email address hanya ne na tura saƙonni ta amfani da fasahar yanar gizo, ma'ana intanet. Ta hanyar email address mutum zai iya tura saƙo, kuma shi ma za a iya tura mishi saƙo. Kamfaninnika da dama suna ba da damar mallakar email address. Akwai email daga kamfanin Google, ma'ana Gmail. Akwai kuma email daga kamfanin Yahoo, that is yahoo.com, @yahoo.com. Akwai kuma email daga kamfanin Microsoft, that is @outlook.com. Adireshin email wanda zaka ji an ce misali techhausa@gmail.com, wannan yana nufin email ne daga kamfanin Google. Idan kuma ka ji an ce techhausa@yahoo.com, yana nufin wannan email ne daga kamfanin Yahoo. Idan kuma ka ji an ce techhausa@outlook.com, wannan yana nufin email ne daga kamfanin Microsoft. Baya ga email na kamfanin Google, Yahoo da kuma Microsoft, kai ma ko ke ma in kina da kamfani ko kana da kamfani kuma ka mallaki domain na kamfaninka. Misali, mu kamfaninmu na Tech Hausa muna da domain namu techhausa.com. To za ka iya samun email address kai ma na kamfaninka. Misali, munir@techhausa.com. Wannan email ne mallakin kamfanina na Tech Hausa. Amfanin email suna da daman gaske. Baya ga turawa da kuma karɓan saƙo, email zai baka dama ka mallaki waɗansu abubuwa masu yawan gaske. Misali, Gmail, that is email daga kamfanin Google. Idan kana da Android phone, in ka saka email ɗinka na Gmail a kan wayarka na Android, kana da daman yin aiki da dukkanin waɗansu manhajoji mallakin kamfanin Google. Misali su YouTube, Play Store da dukkanin waɗansu apps inda ya zama Google ke da mallakinsu. Baya ga haka, idan kai saving contact ɗinka akan Gmail address ɗinka ko kai saving hotunanka akan Gmail ɗinka, ko da a ce Allah ya kiyaye ka rasa wayanka ko kuma ka canja wayarka, kawai kana buƙata ne ka sake login, ma'ana ɗaura email ɗinka akan wannan sabon wayan da ka samu. Kana ɗaurawa, nambobinka da hotunanka da dukkanin abun da ka aje zai dawo kan wannan sabon waya ɗin. Ko a nan kaɗai muka tsaya, wannan ba ƙaramin amfani ba ne. Baya ga haka kuma akwai sauran amfani masu yawan gaske da email address yake da shi. Fatan a yanzu mun fahimci amfani da kuma damarmakin email address ɗin da muke da shi. Idan ma a da kawai muna aje da email address ɗinmu ne, ba mu amfani da shi ta hanyoyin da ya dace, to a yanzu za mu yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Wannan shine ƙarshen takaitaccen bayani da muka yi akan email address da kuma amfanin email address. A bidiyon mu na gaban Allah yadda za mu yi bayani akan yanda za ku ci moriyan email address ɗinku ta hanyar amfani da su yanda ya dace. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel namu na Tech Hausa domin samun bayanai da kuma dukkanin waɗansu damarmaki da ake da su a kimiyya da fasaha cikin harshen Hausa. Mun gode.